Gwamnatin jihar Kano ta maka tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu kan wasu zarge-zarge da ke da alaƙa da cin hanci da rashawa. Rahotanni dai yana cewa gwamnatin Kano ta maka tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Hafsat Ganduje da wasu mutane a gaban kotu. Gwamnatin ta maka su a kotun ne kan wasu zarge-zarge guda takwas da suka hada da cin hanci da rashawa da kuma almubazzaranci da zargin almundahana da dukiyar al'umma. Hakan na kunshe a cikin wata takardar ƙara mai kwanan watan 3 ga watan Afrilu da jaridar Solar Base ta gani. Jaridar Solar Base ta rawaito sauran sunayen waɗanda aka maka a gaban kotun, waɗanda suka haɗar da Abubakar Bawuro da Umar Abdullahi Umar da Jibrila Muhammad, sai kamfanin Lamash Properties Limited da kuma Safari Textile da kuma Lesage General Enterprises. Daga cikin zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamnan na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, akwai batun dalar Amurka 200,000 da ake zargin shi da badakalar cin hanci, sai kuma wasu daloli na Amurka 213, shi ma dai ana zargin sa da ba da kwangila da kuma karɓar cin hanci, da kuma naira biliyan 1 da miliyan 376 wanda aka ba da kwangila ta sayan abin rufe baki na face mask, sai kuma naira miliyan 700 kuɗin filaye 501 a wata unguwa da ke Kano mai suna Rijiyar Zaki. Zarge-zargen kuma sun hada da cefarar da kamfanin Katan Ganari wanda darajarsa ta kai naira miliyan 750, amma aka ce an sayar da shi akan naira miliyan 320. Waɗannan dai su ne wasu daga cikin zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamnan na jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Har wa yau kuma wannan batu na zuwa ne daidai lokacin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da wani kwamiti da zai binciki rikicin siyasa a jihar Kano wanda aka yi a ƙarƙashin mulkin Ganduje daga 2015 zuwa 2023. Baya ga haka kuma gwamnan ya kaddamar da kwamiti da zai bincike kan wadaƙa da dukiyar al'umma. Gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da yake kaddamar da kwamitocin a yau Alhamis ya yi alkawari na hukunta duk wanda aka samu da wani laifi. An kuma baiwa kwamitocin wa'adin watanni 3 domin su kammala aikin bincike da kuma miƙawa gwamnati rahoto domin ɗaukar matakin da ya dace. Kwamitin farko wanda yake ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf zai yi duba kan rikicin siyasa da mutanen da suka ɓata tun daga 2015 zuwa 2023. Kwamiti na biyu kuma an yi shi ƙarƙashin mai shari'a Faruk Lawan wanda aka ɗora masa alhakin yin bincike kan abin da ya shafi ta'annati da dukiyar gwamnati da kuma kadarorinta. Wannan shigar da ƙara na zuwa ne awanni kalilan bayan da rahotanni suka bayyana cewar kotun ɗa'ar ma'aikata a jihar Kano ta dakatar da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado, inda a ranar Alhamis ɗin nan kotun ta umarci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya naɗa sabon shugaban riƙon ƙwarya a wannan hukuma ta karɓar ƙorafe-ƙorafe.